أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ina Mafita. Idan dai ba a manta ba, muna bayani ne akan abin da ya shafi ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kafin nan, ko da yaushe muna maimaitawa cewa babban manufa a cikin wannan shiri shine cewa yayin da aka wayi gari wasu ɓangare daga cikin mutane suna dangana kansu ga musulunci, hannu guda kuma suna kora duk wanda ba su ba, suna kafirta shi, suna cewa mushriki ne shi, suna cewa shi kafiri ne, suna cewa shi ɗan bid'a ne, kai har ma sukan halatta jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa. Tambayar da muka yi shine cewa wai wannan saɓani ta ya aka ya kunno kai cikin al'ummar musulmi, ta yadda har wannan yayi nan, wannan yayi can, har ma wani zai samu dama ya kafirta mutane. Don haka sai muka ɗauko cewa lalle wannan saɓanin ya samo asali ne ga yadda aka yi ta'arifi, aka yi bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala, a yadda aka siffanta Allah da kuma yadda aka siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sakamakon cewa sanin Allah Tabaraka wa ta'ala baya yiwuwa sai ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sanin Allah da imani da Allah baya yiwuwa sai ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zamanto tushen matsala ɗin tana komawa ga irin yadda wasu suka siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ji a shirye-shiryen da suka gabata cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa mu bi annabi, mi da'a ga annabi, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Abi Allah, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah. Allah ya gaya mana wannan mutlaqan kai tsaye za a bi Allah, babu wata togaciya a wannan magana cewa a'a, akwai gurin da ya kamata a bi annabi, akwai gurin da bai kamata ba. A'a, kai tsaye ya gaya mana. A wasu guraren ma Allah yake gaya mana, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Mun yi bayanin wannan aya a shirye-shiryen baya cewa wanda ya saba wa manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi. Yaushe ne shari'a ta bayyana ga mutum? Allah ya gaya ma ka bi Allah, ka bi annabi. Allah ya gaya ma kada ka saba wa annabi. Allah ya gaya maka kai tsaye mutlaƙan saki ba ƙaidi ka yi biyayya ga ma'aikin Allah. To sai mutum ya zo ya saba. Allah ya nuna mana cewa duk wanda ya haka ya bar hanyar Allah, tunda ku ya bar hanyar Allah, nuwallihi ma tawalla, inda ya bi ɗin nan ya bar hanyar Allah, to inda ya tafi can Allah zai juyar da shi. Ina ne? Shine wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya gaya mana wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, to wutar jahannama ta tabbata a gare shi kuma zai tabbata a cikin wutar jahannama. Amma duk da waɗannan bayanan wasu suka zo suka ce ai annabi zai yi ijtihadi. Muka yi bayanin cewa wannan magana ɗin tana da muni sosai, domin abin da aka faɗa cewa annabi yana ijtihadi yaushe, suka ce wai idan bai san hukuncin shari'a ba. Suka ce annabi yana ijtihadi yaushe, suka ce idan ya nemi hukuncin Allah ya rasa, ba aya, Allah bai turo masa da mala'ika ba, Allah bai gaya masa hukunci ba, Allah bai masa wahayi ba. To a nan gurin sai annabi ya amfani da ra'ayinsa, ya amfani da tunaninsa ya yanke hukunci. Suka ce shi kuma mujtahidi yana iya daidai, yana iya yin ba daidai ba.
Zai iya yanke hukunci, hukuncin ne ya zama daidai ko kuma ya zama ya saba hukuncin Allah ko ya zama ya yi karo da hukuncin Allah. Suka ce annabi ma yana iya yanke hukunci ɗin ne ya zama hukuncin da ya yi bai daidai ba, wal iyazu billah. Kuma a ƙa'ida mujtahidi kana iya bin sa, kana iya ƙin bin sa. In wannan mujtahidin ya gano hukunci, kana iya yin taƙalidi da shi, kana kuma iya ƙin yin taƙalidi da shi. Don haka wasu ma sai suka ce ai bai ma halatta a yi taƙalidi ba, kamar yadda su Ibn Hazm al-Andalusi suka tafi a kai. Duk da cewa na ga ana ta yi wa maganganun Ibn Hazm, ana ta yi masa, afuwan, ba Ibn Hazm ba, Ibn Abdulbarr al-Andalusi. Ibn Abdulbarr al-Andalusi ya yi bayanin cewa ma bai halatta ma a yi taƙalidi da wani ba. Kaga anan kenan in muka ɗora akan wannan magana ɗin, idan aka waye gari wani hukunci aka ce wannan hukuncin fa Allah ne ya faɗa ko sai a ce annabi ta aka yi faɗa, sai a ce to shikenan, ai annabi ijtihadi yayi anan, dan haka anan za a iya saba manzo Allah. Kuma babbar mushkilar da take cikin wannan magana ɗin shine tambaya saboda Allah, waɗanne yaya za mu gane yanzu a gabanmu akwai ƙur'ani, akwai sunna ko? Yanzu idan alƙur'ani, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya karanta mana alƙur'ani, kun ga anan za mu iya ganewa ko cewa wannan aya ƙur'ani ce. To yanzu kuma yayin da annabi ba ƙur'ani ya faɗa ba, ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza, ta yaya za mu gane cewa annabi anan ra'ayinsa ne ko ba ra'ayinsa ba ne? Kaga tun anan aka buɗe ƙofofi na ƙin bin manzon Allah. Idan annabi ya faɗa sai a saɓa wa annabi, idan annabi ya ce a bari sai a ƙi bari, in ya ce a yi sai a ƙi. Kuma waɗanda suka ce annabi ya ce su yi suka ƙi nan, waɗanda annabi ya ce su bari suka ƙi bari ɗin nan, sai aka ce su suke da gaskiya. Sai ya zamanto kuma suna nan sunansu sayyidina wane, sayyidina wane. Saboda menene? An buɗe ƙofa, annabi zai iya yin ijtihadi. Yaushe ne za mu gane maganar annabi ijtihadi ce ko ba ijtihadi ba? Ta yanda in yi ijtihadin nan zai iya zama daidai, ta yanda zai iya zama ba daidai ba. Kaga anan akwai musiba babba a ciki. Aka buɗe ƙofa ta ayi yadda aka ga dama da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan muka fara bayani cewa wannan da wasu dalilai suka tabbatar da cewa makarantar Ahlul Bait suka tafi akan cewa lallai ijtihadi annabi baya da buƙatarsa, annabi baya shi buƙatar ijtihadi. Allah ya wadata annabi da ilimin da baya da buƙatar yayi ijtihadi. Wannan ijtihadi, tunda kun ce ijtihadi ana yin sa ne ko kuma annabi zai yi shi ne lokacin da ya rasa nassi, ya rasa dalili daga Allah, Allah bai sanar da shi hukunci ba, sai ya faɗi ra'ayinsa. Wannan suka ce wannan magana ta munana, domin me? Babu lokacin da Allah bai gaya wa annabi hukunci ba, kuma babu lokacin da annabi ya buɗi baki ya magana ya zamanto kuma ba hukuncin Allah ya faɗa ba. Wannan shine abin da makarantar Ahlul Bait ta tafi a kansa. Wannan littafin muka fara nunawa, ba mu gama sharhinsa ba, ba mu ma fassara abin da ya zo a ciki ba. Al'udda, a nuna mana wannan littafi. Wannan littafi na Ashekhu Tusi mai suna Al'udda fi Usulil Fiqh na Ashekhu Tusi. Wannan bawan Allah yana daga cikin almutaqaddimin na makaranta ta Ahlul Baiti. A cikin wannan littafi nasa a juz'i na 1, ya yi wafati shekara ta 460 ne. Wannan a cikin littafin a shafi na 733 yake cewa, Sheikh Tusi yake cewa: faslun fi anna nabiyya alaihi salam hal kana mujtahidan fi shay'in min al-ahkam, wa hal kana yasughu dhalika lahu aqlan am la, wa inna man ghaba an ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sallam fi hali hayatihi hal kana yasughu lahu al-ijtihad aw la, wa kayfa halu man bi hadratihi fi jawazi dhalik. Anan yake cewa tambayoyi ne da aka jero. Shin na farko, shin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin ijtihadi a wani abu da ya shafi hukunce hukunce? Ɗaya kenan.
Shin wai ma ya halatta a hankalce zai yiwu a ce annabi yana amfani da ijtihadi ko ba zai yiwu ba a hankalce? Abu na uku yake cewa shin wai wanda ya zamanto cewa bai zo zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a wani ɓangare na rayuwar annabi, shin ya halatta gare shi ya zo ya ijtihadi ko bai halatta ba? Abu na gaba kuma shine, idan haka ne, shin wanda ya rayu da annabi zai ya halatta gare shi ga annabi yana gani yana rayuwa da annabi, wani abu mas'ala ta addini ta faru yana gaban manzon Allah, ba zai tsaya ya ji hukuncin Allah da na manzon Allah ba, sai ijtihadinsa ya ƙirƙiri wani hukunci daga ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa da kirdado ɗinsa? A nan Shehu Tusi ya ci gaba da cewa i'lam, ka sani, anna hadhihi al-mas'ala tasqutu an usulina لأننا قد بينا أن القياس والاجتهاد لا يجوز استعمالهما في الشرع، وإذا ثبت ذلك فلا يجوز للنبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا لأحد من رعيته حاضرا كان أو غائبا، لا حال حياته ولا بعد وفاته استعمال ذلك على حال. وأما على مذهب المخالفين لنا في ذلك فقد اختلفوا. Anan abin da Sheikh Tusi yake cewa, ya ce ka sani haƙiƙa wannan mas'ala ta faɗi a cikin ilimin usulul fiqh namu. Domin me? Ma'ana ba ta da wata ƙima, wannan mas'ala ɗin ba ta da mahalli. Saboda me? Ce li anna qad bayyana, domin cewa mu mun bayyana annal qiyasa, cewa yin qiyasi, wal ijtihada, da yin ijtihadi, la yajuzu isti'maluhuma, bai halatta ai amfani da su ba a shari'a. Wa idza thabata zalika, idan hakan ta tabbata, fala yajuzu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zalika wala li ahadin min ra'iyati. In ku ta tabbata haka, bai halatta ba cewa bai halatta ga annabi ya ijtihadi ba, bai halatta kuma ga wani daga al'ummar annabi ya ijtihadi ba. Shin a zamanin annabi ne ko bayan zamanin annabi ko bayan wafatin annabi, ko a rayuwar annabi ne ko kuma bayan annabi ya wafati? Amma ana akwai mulahaza anan, kada mu ji ya ce قد بينا أن القياس والاجتهاد لا يجوز استعمالهما في الشرع. Wannan maganan da yake faɗa cewa haƙiƙa mun bayyana yin cewa ƙiyasi da ijtihadi bai halatta a amfani da su a shari'a ba, ma'anar da ya kamata mu fahimta shine a wancan lokacin abin da ake nufi da ijtihadin nan shine cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wayi gari bai san hukunci ba. Shin zai yiwu a ce annabi ya wayi gari bai san hukunci ba? Kalla, ba zai yiwu ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wannan kalmar ijtihadi a wannan lokaci an ringa amfani da ita ne akan cewa ga Allah ya faɗi magana, ga manzon Allah ya faɗi magana, amma sai wani ya zo ya faɗi ra'ayinsa a burbushin ra'ayi, a burbushin aya ko kuma a hadisi ingantacce na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ku an samu wata mazhaban ma da ta ginu akan ita mazhabin ra'ayi ne. Ana harabaituwa cewa da yawa za a zo da Abu Hanifa riwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ba zan karɓa ba. Wannan ta tabbata da yawa gurare daban-daban tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah zai faɗi kaza, wasu su faɗi ra'ayinsu. Allah zai ce a yi kaza a ƙi. Annabi zai ce a yi kaza a ƙi. Bayan tafiyarsa ma aka hana ma a ma faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta wannan dalilin ne ya sa aka fake da maganar cewa a yi ijtihadi. Wani ijtihadi? Shine ga alƙur'ani ga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma sai a tsinci mutane suna wani abu daban. Wannan kuwa imamai na makarantar Ahlul Baiti suka ce wannan abun haramun ne. Don haka a nan ijtihadin da a Sheikh Tusi yake nufi shine cewa ijtihadin da za a zo, Allah ya ce, annabi ya ce, sai wani can daban shi ma ya zo ya ce. Idan ya yi haka to wannan abin haramun ne, bai halatta ba. A makarantar Ahlul Baiti bai halatta ba a yi zamanin annabi, bai halatta ba a ce shi ma a ce annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce masa ya kaza, ya ce ba zan yi ba Allah, ni ga ra'ayina ga tunanina, sai ya tsara abin da zai faɗa.
Na haihata haihata, annabi ba zai haka ba. Bayan wannan littafi na Sheikhu Tusi da ya wannan magana ɗin, shi ma Al'allamatul Hilli ya daɗa bayyana mana cewa fa wannan ra'ayi a makarantar Ahlul Baiti ba a yin wannan bai halatta a ce kwata-kwata bai dace da makami na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba a ce annabi yana ijtihadi. Ana iya mana wannan nuna mana wannan littafi din mai suna Tahdhibul Usuli ila ilmil Tahdhibul Wusuli ila Ilmil Usul. A cikin wannan littafi na Al'allamatul Hilli, wanda ya fati shekara ta 726, yake gaya mana cewa a cikin shafi na 283 yake cewa: Al'awwalu fil ijtihad fil mujtahid, al'awwalu fil mujtahid wa fihi mabahith. الأول: الاجتهاد لغة استفراغ الوسع في فعل شاق، واصطلاحا استفراغ الوسع من الفقيه لتحصيل ظن بحكم شرعي. Nan a nan ƙasa yake cewa: البحث الثاني: الحق أنه عليه السلام لم يكن متعبدا بالاجتهاد لقوله تعالى: وما ينطق عن الهوى، ولأنه قادر على تحصيل العلم فلا يجوز له العمل بالظن. Kun ga a cikin wannan magana ɗin, Al'allamatul Hilli bayan ya yi bayanin menene ijtihadi, kamar yadda waɗancan suka faɗa, suka ce ijtihadi shine mutum ya zo ya yi iya wahala, iya ƙoƙarinsa a matsayinsa na faƙihi, yana son ya san hukuncin Allah, ya kasa sanin hukuncin Allah, bai san hukuncin Allah ba, don haka sai ya zo ya yi tunani, ya yi iya dabarunsa, ya kirdado ɗinsa, sai ya samo wani hukuncin wanda Allah bai sanar da shi ba. Sai ya ce to a mabahas na biyu ɗin nan, abin da yake gaskiya, wal haqqu, abin da yake gaskiya, annahu lam yakun muta'abbidan bil ijtihadi, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah bai bautar da shi da ijtihadi ba, ma'ana Allah bai sa annabi yana ijtihadi ba. Saboda me? Saboda Allah ya gaya mana wannan ko dalili ne daga Alkur'ani. Wa Shi'a Imamiyya da suka ce annabi ba shi da buƙatar ijtihadi, da wani dalili suka faɗa? Allah ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa, cewa annabi baya magana akan san zuciyarsa. Da kuma abin da kuka faɗa na gaba, yaushe ne za a buƙaci ijtihadi? Suka ce lokacin da aka rasa ilimi, ba ilimi, annabi ya hukuncin Allah ya rasa. Na farko idan ya nemi hukuncin Allah ya rasa, na biyu sai ya zo ya faɗi abin da Allah bai gaya masa ba. To aya ta kore cewa wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da kaji annabi ya furta, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, to wannan hukunci duk abin da annabi ya faɗa ko menene, to Allah ne ya ce masa ya faɗa. Kuma da kuka ce annabi yana iya waye gari bai san hukuncin Allah ɗin ba, a'a, ba haka ba ne. Annabi yana da ikon ya san hukuncin Allah. Duk sanda mas'ala ta faru, annabi ba shi da buƙatar ya ce zai amfani da ra'ayinsa, a'a, kawai ya abin da ya rage masa kawai ya ce Allah gaya mun hukuncin abu kaza, sai Allah ya gaya masa hukuncin. In mun kaddara cewa ma ba a gaya masa hukuncin komai ba, ballantana ma mun yi bayani a baya cewa Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama komai da komai, illa iyaka ana bari ne lokacin abu yayi sai a faɗi ko aya a kansa ko kuma annabi ya faɗi ruwaya a kansa. Saboda ana nuna min lokaci yayi, za mu ɗan tafi hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi mun nuna littafi na Al'allamatul Hilli, wanda yake babba babba ne daga cikin manyan malamai na makaranta ta Ahlul Baiti, inda ya tabbatar mana da cewa lallai fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya da buƙatar ya yi ijtihadi. Saboda me? Waɗannan abubuwa da aka ɗora a kai cewa Annabi zai faɗi ra'ayinsa sakamakon bai san hukuncin Allah ba, ba daidai ba ne. Domin me? Allah ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya faɗar ra'ayinsa, annabi baya son zuciyarsa. Kun ga saboda wannan magana ɗin da ana so a yi tabririn a wanke wasu da suka saba wa annabi, sai aka shigo aka ce to wai annabin ma yana ijtihadi, a daidai lokacin da kuma ake ƙaryata ayar Qur'ani. Shi yasa muka faɗi cewa annabi yana ijtihadi lalle mummunar magana ce wacce take kai tsaye ƙaryata Alƙur'ani ce. Domin idan kun gina kan cewa ijtihadi shine annabi ya faɗi ra'ayinsa, to Allah ya bayyana mana cewa annabi baya faɗar ra'ayinsa, wa ma yantiqu anil hawa. To wannan janibin kenan. Ta janibi na gaba kuma, shin zai yiwu a ce annabi ya wayi gari ba shi da hanyar da zai san hukuncin Allah? Wannan ma bai yiwu ba. Annabin da ya kasance ko da yaushe Allah yana tare da shi, yana saukan masa da wahayi, mafarkin annabi wahayi ne, sai kuma ya wayi gari ya buga sama da ƙasa bai san hukuncin Allah ba har sai ya zo ya amfani da ra'ayinsa. Wannan magana ta girmama. Wannan shine aƙida ta Shi'a Imamiyya, cewa lalle annabi ba shi da buƙata akan ya ijtihadi. A nan ne zan cike, zan rufe wannan magana da wannan littafi na mai suna Al-Qur'an wal Aqida na As-Sayyid Muslim al-Hilli. Wannan littafi Al-Qur'an wal Aqida yana gaya mana cewa ma wannan magana ɗin ijma'i ne na malamai na makaranta ta Ahlul Bait. Ana iya nuna mana wannan littafi ɗin domin mu gani abin da yake cewa a cikin wannan littafi Al-Qur'an wal Aqida na As-Sayyid Muslim al-Hilli. A wannan littafi yake gaya mana cewa a cikin shafi na 298 ya yi bayani, bayanin da yake cewa al-marhalatu sadisa, marhala ta shida, fi annahu hal yajuzu lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi an ya'mala bil ijtihadi aw la. A cikin cewa shin ya halatta ga annabi ya amfani da ijtihadi ko bai halatta ba. Kun ga ana yake cewa alladhi qamat alaihi kalimatu ta'ifati al-imamiyya wa na'aqada ijma'uhum alayhi huwa annahu la yajuzu. Amma ikhwanuna ahlus sunna wal jama'a fala akthar wa in lam naqul al kull jawwazuhu bal idda'u al wuqu'. Yake cewa amma wannan magana ɗin abin da ainihin Shi'a Imamiyya suka yi ijma'i a kansa, suka tabbata a kansa, kai aƙidar Shi'anci, aƙidar Shi'a Imamiyya, aƙida ta mabiya makarantar Ahlul Baiti, shine cewa bai halatta ba ma ga annabi ya yi ijtihadi, ballantana ma yayi. Amma wasu daga cikin yan uwanmu na Ahlus Sunna, kamar yadda muka faɗa, sun tafi akan cewa annabi yana wayar gari ya buƙatu ya yi ijtihadi. A nan gurin yana da kyau mu ƙara gani, mun faɗa cewa menene ijtihadi, sun faɗi cewa idan ba a san hukunci ba, muka ce kalla ba zai yi ba. A ƙara nuna mana gurin da yake cewa faqad arafta فيما سلف حقيقة الاجتهاد ومعناه ومغزاه ومرماه، وحقيقة الاجتهاد هي حقيقته عند الجميع، وكيف تتفق تلك الحقيقة مع تجويزه على قدسية النبي الكريم؟ فإن الاجتهاد استنباط الفقيه الحكم من طرقه القطعية أو الظنية، وهذا بحقيقته وحاقه كيف يتفق وما أصحر به القرآن من قوله سبحانه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فمن حصر القرآن في نطقه بالوحي ومن خص بالوحي أي حاجة له إلى استعمال الوسائل والوسائط التي لا يلتزمها الملتزمون إلا حيث يضطرون؟ وهل الالتزام بهذا الاجتهاد إلا في قبال النص؟ وهل هو إلا تجويز الاجتهاد على النبي في قبال النص الصريح؟ Shine abin da muke faɗa a nan. Abin da yake faɗa wannan doguwar magana yake cewa to ka san cewa yanzu ka sani mun yi bayanin me ake nufi da ijtihadi.
Haƙiƙanin ijtihadi shine mutum ya wayi gari ya rasa hukuncin Allah kuma bai san yadda zai samu hukuncin Allah ba. Wannan shine ma'anarsa. Kuma wanda ya ijtihadin nan zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Ya ce to idan aka faɗa wanda ya ijtihadin nan kuma za a iya bin sa, za a iya ƙin bin sa. Waɗannan siffofi idan aka ɗauko aka kara su aka ɗabbaƙa su akan ma'aiki, za mu ga cewa lallai kai tsaye an saɓa wa haƙiƙanin maganar Allah ne, saboda Allah ya katan ya ce annabi wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗar son zuciyarsa. In huwa, in ka ji annabi ya faɗa, illa wahayun yuha, ai in huwa, ai baya, in ɗin nan nafiya ce bi ma'ana laisa, cewa annabi baya faɗar magana illa wahayun yuha, sai dai abin da aka yi masa wahayi, sai wahayin da aka yi masa shi annabi yake faɗa. To wanda faman hasara alqur'anu nutqahu bil wahyi, wanda alqur'ani ya katange ce kwata kwata annabi baya magana sai ta wahayi, duk abin da kaji annabi ya faɗa wahayi ne. To ta ina aka samo kuma a ce wai annabi ya wayi gari ya faɗi ra'ayinsa ba wahayi ba? Kai yake cewa wanda Allah ya keɓance shi da wahayin nan ya ce mu muke maka wahayi, a yaushe ne zai buƙaci hukuncin Allah kuma bai sani ba? Don haka wannan abubuwan da aka faɗa ba wani abu ake nufi da shi ba, an halatta wasu su wa annabi karan tsaye. Annabi ya faɗa sai a ji wani an ce sayyidina wane ne, sai ya zo ya faɗi ra'ayinsa saɓanin ra'ayin annabi. Domin me? Ba a san ina ne annabi ya faɗi maganar da ra'ayinsa ba ko ba ra'ayinsa ba. Wannan ta ba wa mutane dama, sarakuna, shugabanni su yi wasa da addinin nan, inda annabi ya faɗa, annabi ya halatta kaza su haramta, annabi ya haramta kaza su halatta, an yi magana su ce ma madalla da bid'ar tasu. Wannan ita ce khulasa natija abin da yasa aka ƙirƙiri magana cewa wai annabi yana yin wahayi. Idan muka kai ga wannan natija ɗin, mun fahimci cewa yanzu annabi ba shi da buƙatar ijtihadi. Don haka abu na farko, annabi wajibi ne a yi masa ɗa'a. Wannan ɗa'a da za a yi wa annabi ba ta da togaciya, ba ta da istithna'i. Za a yi wa annabi ɗa'a ne a cikin dukkan al'amuran duniya da lahira. Idan annabi ya ce ma yi ko menene, to wajibi ne ka yi. In annabi ya ce ma ka bari, to ko menene wajibi ne ka bari. Babu wani, babu wata da yake da haƙƙi ko take da haƙƙi annabi ya yanke hukunci ko ya faɗi wani abu, wani ya zamanto cewa wai yana da ikon ya warware maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ɗaya kenan, wajibi ne a annabi ɗa'a. Abu na gaba, abu na biyu, wa haramun ne a saɓa wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Babu wani wanda yake da haƙƙin ya saɓa umarnin ma'aiki, kowane ne shi. Abu na uku shine cewa annabi shine shugaban mutane a al'amuran duniya da kuma uwa uba al'amuran addini. Abu na gaba, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya sanar da shi dukkanin abin da yake buƙata don shiryar da wannan al'umma ɗin. Don haka ba shi da buƙatar ya yi ijtihadin da zai iya yiwuwa ya daidai ko bai daidai ba. Duk hukuncin da annabi ya yanke da duk abin da ya faɗa, to na Allah ne, hukuncin Allah ne, maganar Allah ce. To wannan ne tushen matsala da aka samu, ko in ce yana daga cikin tushen matsala da aka samu. Shi isa za mu ga cewa wata mas'ala ɗin ta afku. Yanzu da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, ko da zai bar duniya, wane ne za a bi shi da irin wannan khususiya ta annabi ɗin, wanda zai zamanto cewa ba zai faɗi magana ba sai hukuncin Allah, wanda zai zama duk hukuncin da ya yanke hukuncin Allah ne, wanda zai zama Allah ya sanar da shi duk abin da al'umma take buƙata zai shiryar da ita, wanda zai zama ba zai yi kuskure ba, wanda zai zamanto cewa shi ne shugaban al'ummar manzon Allah a cikin al'amuran addini da kuma al'amuran rayuwa. Wane ne wannan? A nan ne tun daga nan sai gizo ya saƙarsa, Sai al'umman nan tun annabi yana da rai ya zamanto cewa annabi ya ce a bashi abin rubutu ya rubuta abin da ba za a ɓace ba har abada, sai aka hana annabi. Amma duk da aka hana annabi, ta tabbata a gurare daban-daban. Menene annabi ya ce mana bayan ya bar duniyan nan a yi riƙo da su? Wannan littattafai na sunna da shi'a suka tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama bai bar duniyan nan ba sai da ya ta nanatawa, ya ta maimaitawa a gurare daban-daban cewa na bar muku nauyaye guda biyu a bayana, su ne Alƙur'ani da itira da iyalan gidan annabi, waɗanda in dai aka yi riko da Alƙur'ani aka yi riko da iyalan gidan annabi to har abada ba za a ɓace ba. Tushen saɓani da tushen ɓacewa al'umman manzan Allah da tushen rikici shine cewa da annabi ya ban nauyaye guda biyu, sai wasu tun annabi yana da rai suka ce annabi mu fa ƙur'ani ya ishe mu, ba mu da buƙatan maganarka. Wannan maganar ta tafi da annabi ya wafati ɗin sai ya zamanto Ahlul Baiti an nisantar da su. Da aka tafi aka tafi aka tafi, makaranta ta Ahlul Baiti abin da suke faɗa shine annabi ya bar Ahlul Baiti. Waɗannan ahlul baitin da ya bari shine kai ta tabbata a littattafai na sunna da shi'a cewa wanda annabi ya naɗa wa mutane ya ɗaga hannunsa a matsayin khalifansa bayansa shine Imamu Ali alaihi salam. Wannan kuma hadisai suna nan da dama ingantattu a littattafai na sunna da shi'a. Wannan bahasi na dalilai akan khalifancin Imamu Ali an yi bahasinsa ko ana bahasinsa a wani mahallin, amma ni yanzu ba zan yi bahasi ne akan imama ta Imamu Ali ba. Zan tsallaka in tafi nukuɗa a dai cikin wannan hadisi da cewa annabi ya bar nauyaye guda biyu, ƙur'ani da Ahlul Baiti, sai aka gina akan wata, aka samar da wata makaranta. Sai aka ce a'a, wai yanzu ba Ahlul Baiti ya wajaba abu ba, wai yanzu waɗanda ya wajaba a bi su wasu ne sunansu as-salaf. Wai waɗannan salaf ɗin su ne yanzu ya wajaba a bi, ba waɗanda annabi ya ce abu ba. Idan ka tambayi dalili, wane dalili ne ya ce maka bayan manzon Allah za ka bi salaf? Tun daga farkon ƙur'ani har zuwa ƙarshen ƙur'ani babu wani dalili da inda Allah ya ce abu salaf. Kai a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a iya binciken da na bibiyi duk dalilan da waɗanda suka ce abu salaf suka faɗa, wallahi azim ba wani dalili da ya ce abu salaf, annabi ya ce ku bi salaf, babu shi, babu shi, babu wani dalili da ya sa abu salaf, dalili ingantacce da za a ce kai ko da dalili mai rauni da za a ce annabi ya ce abu salaf, illa iyaka kawai wasu ne suka yi ta yin istinbaɗin su, su bi nan su bi can su bi nan su bi can, sai su kawo dalili su ce wai ai a nan yanzu ya wajaba abu salaf, wa illa babu wani dalili da ya ce abu salaf. Amma kafin mu yi bayanin akan me ake nufi da salaf, kafin mu yi bayani akan wani dalili aka kafa akan cewa ya wajaba abu salaf, za mu koma wata ƙadiyya da take da muhimmanci wacce ita aka bari ake dukan taiki, shine cewa makarantar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da ya sanya khalifan da zai gaje shi, don kada al'umma ta fada cikin ruɗani, don kada al'umma ta ɓace, don kada al'umma ta fada cikin saɓani. Wannan ake ce masa a makarantar Ahlul Baiti, shi ake ce masa imami. Suka ce muhimmancin imami ɗin nan ya fi ƙarfin a ce annabi sallallahu alaihi wa sallama zai zo ya san cewa zai bar duniyan nan, sai kuma ya tafi ya bar al'umma sakaka Bai sanya mata shugaba da zai jagorance ta ba, wanda ya cika waɗannan siffofin na ba zai kuskure ba, wanda zai zama shine shugaban mutane a cikin al'amuran duniya da na lahira, wanda zai zamanto cewa duk abin da ya aikata da abin da hukuncin da ya yanke hukuncin Allah ne. Makarantar Ahlul Bait ta ce babu yadda za a ce an yi haka, don haka annabi ya sanya imami. Muhimmancin imamancin nan ya fi ƙarfin a ce an bar shi, ya fi ƙarfin a ce annabi ya bar duniya ba tare da ya sanya khalifa ba, ya fi ƙarfin a ce annabi ya bar duniya ba tare da ya bar wanda zai jagoranci al'umman nan ba. To a nan ne su ma za mu ga cewa wannan kwa magana ta makarantar Ahlul Bait magana ce wacce take tabbatacciya, hatta malaman Ahlus Sunna sun tabbatar da cewa lalle al'amarin imamanci al'amari ne da yake da muhimmanci ta yadda babu makawa al'ummar manzon Allah tana da buƙatar imami, imamin da zai shiryar da ita a cikin al'amuran duniya da na lahira. Wannan kada ya zamanto da'awa, yana da kyau mu ga ra'ayin wasu malamai, wasu maganganu daga cikin maganganun da ainihin malamai na makarantar Ahlus Sunna suka faɗa akan buƙatuwar al'umma ɗinnan zuwa imami. A wannan littafi mai suna Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Al-Qurtubi, wannan littafi Aljami'u li Ahkamil Qur'an a cikin juzu'i na 1, wannan mu'assasatul Risala suka buga wannan littafin, za mu ga ya kawo mana da ya karanto waccan aya a cikin Suratul Baqara, ga shafin nan, shafi na 395, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bayan ya karanto ya kawo wannan ayar, sai yake cewa arrabi'a hadhihi al-aya aslun fi nasbi imamin wa khalifa yusma'u lahu wa yuta' litajtami'a bihi al-kalima wa tanfudha bihi ahkamul khalifa ولا خلاف في وجوب ذلك بين الأمة ولا بين الأئمة إلا ما روي عن الأصم حيث كان عن الشريعة عصم. Hadda zagi ma a nan yau wani malamin yake cewa, ana yake cewa wannan aya da Allah yake cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, yace hadhihi al-aya aslun fi nasbi imamin wa khalifa. Wannan aya asali ce, babban dalili ce akan cewa khalifa a nassaba wa mutane imami, a sanya musu khalifa. Ya wannan imamin da khalifa din me za a yi da shi? Ya ce yusma'u lahu, idan ya faɗa a ji, wa yuta'u, kuma a yi masa da'a. Saboda me? Litajtami'a bihi kalimatu, dan ya zama haɗin alkalma ta al'umma annabi ta haɗu, wa tanfudha bihi ahkamul khalifa, kuma hukunce hukunce na shugabanci a zartar da su da wannan imami din. Ya ce wa la khilafa baina la khilafa fi wujubi zalika, babu saɓani a cikin al'umma cewa ya wajaba a sanya wa al'umma imami, in ba maganar da aka ɗauko daga gurin wani wai sunansa a sanmu ba, ya ce da yake a sanmu ne wai kurma ne a shari'a. Me dalilin ku? Ya ce wa daliluna qawluhu ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce zai sanya khalifa a ban ƙasa. Yau da Shi'a suka zo suka kafa wannan dalili suka ce ai wajibi ne a kafa a sanya imami, sai me dalilin ku? Su ce saboda Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai su ce mana a ina Allah ya ce Allah ya sa Imamu al khalifa? To saboda haka a nan wajen nake so a fahimta, za mu tsakata a nan a maganar da shi wannan bawan Allah Qurtubi yake cewa wajibi ne a sanya khalifa. Ba mu sani ba wajibin nan annabi ya manta da shi sai ya bar wa al'umma Ya bar al'umma, ya wafati, ya bar al'umma, duk da cewa Allah ya sanar da shi zai wafatin nan. A hajjin ban kwana ya gaya mutane fa ni na kusa yin wafatin nan, amma duk da haka bai san muhimmancin kalifanci ba, bai san muhimmancin sanya imami ba. Haka ya bar duniyan nan bai sanya khalifa ba, sai da wasu suka zo sai suka ga cewa hakan shine ya fi cancanta, bai halatta a bar al'umma ba imami ba. Amma annabi ya bar al'umma ba imami, wanda kuma makaranta ta Ahlul Baiti ta kore wannan cewa kalla thumma kalla, haka ne, wajibi ne a sanya wa al'umma imami. Don haka annabi bai bar duniya ba sai da ya sanya wa al'umman nan imami. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.